Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Al'umma, da fatan kowa yana cikin ƙoshin lafiya, da fatan kuma Allah ya ƙara mana lafiya. Abin da ya sa na shirya wannan ɗan gajeren bidiyo ba don komai bane saboda ina so in sanar da waɗanda muke tare da su a cikin wannan channel ɗin, musamman wanda suke so su koyi abin da ya shafi editing ɗin bidiyo a wayar Android. To, a kwanakin baya can ina ga kamar na taɓa yin wannan salon wannan maganar a cikin wani bidiyo da muka taɓa saki, na cewa duk mutumin da ya hau KineMaster sai ya ga wata matsala wacce bai santa ba, to kai tsaye zai iya mana magana ta WhatsApp ko ta hanyar kira ko ta WhatsApp. Kai tsaye zai iya mana magana ya san da mu cewa shi bai gane abu kaza ba. To idan mun ga abu mai sauƙi ne, kai tsaye za mu iya masa magana a mu ce masa ga yanda zai gyara. Idan kuma mun ga abin zai zama ɗan dogo ne, to za mu shirya bidiyo a mu ɗora wa kowa shi don kowa ya gani, wanda suke da matsalan ma, wanda ba su tambaye ba ma, ya zama sun ƙaru da wannan. A wasu kuma ba ma matsala ba ce ba, editing ɗin bidiyo ɗin ne a wani ɓangarorin suke da matsala. To shi ma za su iya mana magana, insha Allah za mu iya shirya musu cikakken bidiyo da za su koyi wannan ɓangaren. Idan ka ga wani abu da aka yi a cikin wani bidiyo kuma kai ma kana so ka yi irin wannan bidiyo ɗin, misali akwai abin da ya shafi kamar editing ɗin bidiyo, kamar za ku ga akan yi bidiyo kuma sai ku ga an ɗora waya a gefe, irin kamar wanda suke koyar da abin da ya shafi harkokin waya. Za ku ga a cikin wasu bidiyo ɗin ma da muka a baya akwai irinsu. Za ku ga waya ga ta iya ta a gefe, ba ta motsi, ba ta komai, kuma ta tsaya. To akwai buƙatar a nuna ya ake sa wannan waya ɗin, tunda ai asali ba wayar ba ce. To duk da sauran wasu abubuwa da wanda mutum shi ya sani, in a wani bidiyo ma ka ga wani abu kai ma kana so kuma ka iya wannan abin, to abin da za ka yi kawai ka sanar da mu. Idan ka sanar da mu, mu kuma za mu gani cewa idan zai yiwu mu yi magana da kai ta WhatsApp don mu nuna ma, shikenan sai mu nuna ma. Idan kuma ba zai yiwu ba, to za mu shirya bidiyo dogo yadda al'umma da yawa ma za su amfana. To amma da aka yi haka ɗin, wani lokacin sai mu ga in muka yi wani abu akan abin da ya shafi editing ɗin bidiyo, sai mu ga abin kamar mutane kamar kowa ma ya san shi. Shi yasa za ku ga a wasu bidiyo ɗin ina cewa muna magana ne da waɗanda ba su sani ba, amma wanda ya sani ba ma a batun ce masa ga yanda zai, ga yanda zai. A da haka kawai abin da muke cewa, duk wanda ya ga bidiyo a wani waje ko a bidiyon da muka yi ya ga wani abu kuma yana so ya iya irin wannan abin, to kawai magana zai mana ya ce, to wai yaya ake, ya kuke kuna yin kaza, ko ya kuke kuna haɗa kaza? Kowanne abin, duk abin da ka gani, to za mu iya mu yi bidiyo a kansa ko kuma mu maka magana ta WhatsApp, ba don komai ba saboda muna son kowa ya iya. Dan mutane da yawa sukan buɗe channel, to amma abin da yake ba su matsala mafi yawa, ba su san yadda su yi editing ɗin bidiyo. Kuma na'am, mu kamar yanzu muna da matsalar a kayan aikin da ya kamata, amma da muna da kayan aikin da za mu dinga yin abubuwa, to lalle kam da mun yi aiki sosai yadda kowa na san zai yaba. To wasu channel ɗin za ka ga suna ɗora bidiyo masu yawa, kuma za ka ga bidiyo ɗin in ka kalle shi za ka ga yanayin abubuwan da aka faɗa a bidiyon ko abubuwan da aka koyar a bidiyon sun yi, kowa in ya gani zai yaba. Amma inda ake samun matsala wajen yin editing ɗin bidiyon, sai ka ga wani misali zai koyar da wani abu, amma sai ka kawai ya ɗauko wannan recording ɗin kai tsaye, recording ɗin da ya na wayarsa, na recording screen kenan, sai ya zo kawai ya ɗora ya kai tsaye a YouTube. Kun ga ba wani editing, wani abubuwa da zai ja hankalin mutane wanda zai sa ya zama wannan channel ɗin nashi ko wannan tashar tashi ya zama mutane suna bibiyar ta. To mu kuma sai muka canza duk shawarwarin da muka yi, tun da mun ɗauka mu dinga nuna wasu abubuwan da suka shafi waya ne da kuma dai editing ɗin bidiyon ma. To amma sai muka ga cewa mutane sun fi mana maganganu akan abin da ya shafi editing ɗin bidiyo ɗin. Sai muka fahimci cewa to wannan shine matsalolinsu. Da haka muka yanke shawara muka ce za mu samu lokaci Ya zama duk wani abu da mutane suka turo mana ra'ayoyinsu irin wannan, to za mu yi ƙoƙari mu shirya wa duniya bidiyon yadda kowa ma zai gani kuma ya ƙaru. Duk wani abu da mutum, ina jaddada mana wannan, duk wani abu da mutum ya gani na editing ɗin bidiyo, musamman abin da ya shafi KineMaster, saboda har yanzu muna cikin KineMaster, ba mu fita ba. Amma duk lokacin da muka yi can gaba gaba, to za mu sauka da KineMaster har ila mu ɗan koma wani wasu application ɗin su ma dai na editing ɗin bidiyo, wanda su ma dai na san duk wanda daga baya dai mun fara abubuwa da su, to kowa ma zai ji a akwai wasu application ɗin su ma masu fa'idar gaske. To don haka akwai bidiyo da muke shiryawa, kamar mu misali na waƙa, a bidiyon da za a yi kai waƙa, ka ɗauki mutum ya wannan irin kamar mawaƙa haka, ka ɗauke su suna waƙar, ka canja musu wurare daban-daban, kai duk wani abu da ka sani ana yin editing ɗin bidiyon waƙa da sauransu. Akwai bidiyo kuma na irin kamar na fim ko na comedy, za ka ga wasu abubuwa da sauran duk abubuwan da ka san ana sawa. To akai da duk kuma dai mu insha Allahu mun ɗau wannan aiki, insha Allahu cewa za mu iya ƙoƙarin mu, abin da Allah ya san da mu insha Allahu za mu sanar. A jiya ko shekaran jiya mun zauna da shi wanda yake, ko kuma in ce su biyu ne dama, ko da yake mu uku ne ma, wanda muke ƙoƙarin, wanda suke ɗawainiya da ita wannan channel ɗin don ganin cewa an samar da tsare-tsaren da ya kamata a cikin wannan channel ɗin. Da haka mun yi magana da abokin aikin namu wanda yana taka rawa sosai a wannan channel ɗin cewa insha Allah wannan bidiyon ya kamata mu shirya don mu faɗakar da al'umma. Idan kuma sun ji abin da muka yi, to na tabbatar da cewa insha Allah za mu dinga samun saƙonni masu yawa. To amma abin da nake baiwa mutane shawara shine a su yi ƙoƙari da kansu su dinga jarraba 'yan hige-higensu. Wani za ka ga daman bai yi boko ba, na'am, shi editing ɗin boko ba, a editing ɗin bidiyo ba boko ba ne. Ko mu nan muna yin wasu abubuwan ne da ka kawai dai Allah dai ya amince mana dai muna ɗan jagwalgwalawa ya wannan. Amma ba wai bokon ce ta yi wannan ba, saboda za ka samu 'yan boko wanda sun yi bokon kuma ba su iya ba. To da haka an ba wai karatu ba ne yake sa mutum ya iya, ko baka san A ba za ka iya duk abin da za ka iya. To insha Allahu rabbi, mun gode da bibiyan mu da kuke yi a wannan channel ɗin. Muna godiya ga duk al'umma da masu yi mana sharing da masu liking da masu komai ma gaba ɗaya dai insha Allah muna godiya da bibiyan mu da ake ta yi. Da haka wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.